A shirinmu da ya gabata mun yi magana akan wato yaudarar kai da muke yi ta ganin cewa muna bauta wa Allah subhanahu ta'ala a hali ba irin wannan bautar Allah subhanahu ta'ala yake so ba. Muna ganin muna yin addini amma kuma alhali ba irin wannan addinin Allah subhanahu ta'ala yake so ba. Yana so mu ɗauki addini gaba ɗaya game. Ɗaukan addini daga cikin matsalolin da suke fama ko kuma suke jawo wargajewar ɗabi'u shine wato ɗabi'unmu su zama ruwa-ruwa. Me ma'ana ruwa-ruwa? Ya ce mutum abu ruwa ma'ana bai da ƙarfi. Maimakon ɗabi'u su kasance kamar dutse sai su kasance kamar ruwa. Ma'ana kamar ruwa, komai yana iya jirkita su, ya juya su yadda ya ga dama, a shakkala su, wato a caccanza yanayin ɗabi'un nan ta yadda aka so. Ta yadda mutum zai ce yana da gaskiya, amma gaskiyar da yake nufi ita ce wata da yake ɗaukar shi ya samu kanshi wannan ma'anan. Har gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya. Ba wani abu da kake tsammanin cewa yanzu tabbas haka yake gaskiya, sun samu na shakka a cikin komai. Allah subhanahu ta'ala ya ce mana afaman kana ala bayyinatin min rabbi kaman zuyyina lahu su'u amali wattaba'u ahwa'ahum. Shin wanda yake akan bayyana hanya miƙaƙƙiya fayyatacciya fayau akan addinin shi yana daidai da wanda aka ƙawata mashi mugun aikin shi, munana ayyukan shi aka ƙawata masa su kuma yi son ran shi? Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan aina yana nuna mun cewa ko dai ya kasance gaskiya bayyananniya ko kuma bin son rai. Muna da haƙ, muna da batil. Wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya koya mana. Ko manzo sai ya faɗa mana innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Akwai halas, akwai haram. Tsakanin su akwai shubuhohi wanda wasu ba sani ba, amma malamai na ƙwarai masana ilimi sun san haƙiƙanin halas ne ko haram ne. Wannan mai da addini ruwa-ruwan ko kuma ɗabi'u su zama ruwa-ruwa, wannan abu ne wanda aka turo mana, aka ingizo mana shi. Da a al'umman da suka gabata abin da muka taso mun san gaskiya ɗaya ce, ƙarya ɗaya ce. Amma yanzu komai ka ce ya kamata kaza shine gaskiya, cewa haba yanzu kuma ai ba haka ake ba, zamani ya canza, abubuwa sun canza. A to me kake nufi? Kenan mu yi ƙarya a nan wajen? Eh to ai yanzu haka ake yi. Da ka san ba a cin rashawa. Shekara biyu ce 20 ko 30 da suka wuce ba, wani ɗan uwa ke faɗa wani magabaci malaminmu daga cikin abin da ya tayar mashi da ciwon hawan jinin shi kuma ya sanadiyar rasuwar shi shine ya ga ana tafiya wani ɗan sanda ko kuma ma'aikaci jami'in gwamnati ya karɓi cin hanci. A ce a cin hanci kuma? Cin hanci ya karɓa? Yanzu ƙasar na har abu ya kai haka shekara 30 da suka wuce. To daga nan ne fa kuma har yanzu saboda bai taɓa tsammanin haka ta faru ba. To ji yanzu idan inda muka gangaro komai ya narke, komai zai iya yiwuwa. So wannan narkewan ta ɗabi'u da suka zama ruwa-ruwa har ya zama komai zai iya rayuwa saboda me? Saboda ba su da wani asali sabiti. Shi yasa Allah ce afaman kana ala bayyinatin min rabbi. Kenan idan ka jinginu ka dogaru ga asali ingantacce shine asalin littafin Allah subhanahu ta'ala da sunnan manzon sallallahu, daga can kake ɗauko ɗabi'unka, daga can kake ɗauko ta'adunka, to ba za ka taɓa raurawa ba, ba za ka taɓa canzawa ba, domin kana da asali ingantacce. Amma idan ya zama ɗabi'u kana yin su ne gwargwadon sha'awanka, gwargwadon yadda ka ga ya dace, gwargwadon yadda kake ganin shine maslahanka, kana sa su ne a cikin ƙwarya ta maslaha, to komai yana iya faruwa a ɗabi'un nan naka, suna iya caccanzawa, ko kai ka caccanza su, ko wani ya zo ya caccanza maka kuma ka bi shi, saboda me? Baka da asali ingantacce. Don haka dole ɗabi'unmu su kasance masu ƙarfi. In ba haka ba, kamar yadda muke gani yanzu, to komai zai iya canzawa. Yanzu lokaci ne da salaba, tsauri, ƙarfi na ɗabi'u duk an ciccinye shi, an gwigwiye shi, ya zama mai sauƙin karyawa.
Har mutum yana tsoron ya faɗi cewa wannan haram ne ko wannan halas ne, kada a ce mai shi bai waye ba. Wanda da ba haka ba ne. Kowa ya san cin rashawa haramun ne, ko ya san ma'aikaci ya karɓi wani abu a wajen aikin shi haramun ne, kowa ya san cewa ƙarya ba fara ba baƙa haramun ne, kowa ya san cewa responsibility kan shi ne ya yi kaza ya gyara kaza, kiyaye haƙoƙan al'umma, kiyaye abubuwan gwamnati, kowa ya san cewa wajibi ne. Kowa yana da discipline ɗin kan shi. Kowa ya san cewa mace tana biyayya ga mijinta, ba ta iya saba mashi. Amma yanzu shin za ta yi mashi abinci, ba za ta yi mashi ba, in yana magana za ta amsa? Gaba ɗaya komai an rikita shi, komai an luguguyta shi, komai ya zama yanzu mai rauni zai iya canzawa, kamar ka kwaɓa lakan da yara suke kwaɓawa a firamare ko nursery, su juya shi su mai da shi ɗan tsana, su mai da shi doki, su mai da haka. Komai ya zama ya luguguyi, ya canza, ya yi rauni. Idan ka yi magana a ce kai baka waye ba. So me ya jawo? Shi ne wannan ruwa-ruwan ɗabi'un da suka kasance. Abin da muka faɗa a zamanmu na baya cewa ɗabi'u sun zama nisbiya, shine maimakon ɗabi'un musulunci da muka san su ko ta ina haka suke ba sa canzawa, a'a, sun zama wannan za ga shi ga abin da ya ɗauka gaskiya, ga abin da ya ɗauka amana, wannan ya ɗauki kaza, ba akan wani, kowa da ra'ayin yanda ya tsara ta, yanda fahimtar shi take, yanda son zuciyar shi take. Wannan shi ne. To na haka wannan shi me yasa hatsari? An canza wahayi da shi ke fitar da ɗabi'u, da shi ke cewa ga yanda ɗabi'a ya kamata kasance, an mai da shi da son rai, yanda zan yi, yanda ya kamata. Mu muke zuwa mana tattaunawa ya za a yi zama aure, wai mace za ta yi kaza ko bayan kuma Allah ya faɗa, manzo sallam ya faɗa, rayuwar manzo Allah sallam da sahabbai ta nuna yanda ake yi, amma yanzu an zo an shakkaka ana son kaza. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake faɗan cewa idan zukata ba su kasance akan wani asali tabbatacce ba na wahayi, to son rai zai dinga yawo da su, ya buga da su, kuma hanyoyi za su rarrabu da su. Gaskiya ta kasance ana gina ta akan abin da ya dace da son ransu da kuma muradinsu. Idan kuma aka ce bata batil, to shine abin da ya saba ma son ransu. Wannan shine abin da ake gudu ya kai mu wajen idan ya kasance ɗabi'unmu masu rauni ne, ba su tsayu akan wani asali ba. Idan ɗabi'unmu ba su da asali na wahayi ko ba daga wajen Allah subhanahu ta'ala muke karɓo su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to za a iya shakkala su kamar yadda muka ambata, za a iya juya su su kasance diyan da mai so yake so, kuma ya yi muna bayani akan haka, ko kuma mu ɗauki haka mu tafi akan shi. Da haka ɗabi'un musulunci su ne wanda za su tabbatu duk yanda hali ya canza. Don haka duk al'umman da bata da wani ma'auni da take auna shi ga abin da yake daidai, ga abin da yake kuskure, to tabbas ta kusa wargajewa kuma ta kusa tashi, kuma wargajewar ta farkon wahalar da za ta haɗu da shi. Don haka duk yaron da aka gina akan ɗabi'u waɗanda suke ba an gina su akan imani da wahayi ba ne, ko da kuwa mai gida zai nuna tsauri da tsaurarawa a cikin rayuwar yara har ya kasance haka suka ɗauki ɗabi'un saboda shi ne, saboda ganin idon shi ne, to suna haɗuwa da wani yanayi na wayewa ko su tafi wata ƙasa, gaba ɗaya za su zubar da duk abin da ya koya musu, saboda me? Ba a gina su akan wahayi ba ne. Saɓanin idan an gina su akan yaƙini da wahayi da imani na zuciya, to wannan ta'adun duk yanda yanayi ya canza, duk yanda rayuwa ta canza, ba za su taɓa canzawa ba ga wa'annan. Daga cikin abubuwan da aka yi amfani da su wajen cire mana wannan, kamar yadda Abdulwahab Misiri ke faɗan shi akan al-ilmaniyar juz'iyya wal ilmaniyar juz'iyya wal ilmaniyar shamila, cewa a cire ƙadasa, mu ga ba wani abu da yake da ƙadasa a cikin ma'ana mai ƙadasa, ba wani abu da yake da matsayi da ba za a iya gittawa ba. Subhanallah. Wannan shine abin da aka ɗauko ana ta yi tuntuni. Ka fara da ganin zubewan malamai da mutuncin malamai da sanya malamai cikin harkoki na waɗanda za a ba su kuɗi ko ai kaza, har ya zama al'umma a zo a zage su a cikin jama'a, har ya zama ba a mutunta su.
Don haka ƙadasa ba wani abu kenan, ba wani maganan wani malami da za a gani da kima ko daraja. An fara cire muna ƙadasa. To shi ɗin nan da yake cewa gaskiya ita ce kaza, a riƙon amana, a yi kaza, gashi ana ganin cewa bai riƙon amana, bai kaza. Don haka kenan an cire ɗaukan matsayi da darajantawa, sance darajantawa ga komai, sai aka fara da wannan. Sannan sai aka zo cire da sance darajanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke gani su ne ƙarshe, ko kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu masu ra'ayoya da suke gani musu suka ɗauko mana addini nan, sai aka rugaza su, aka nuna cewa a'a, suna da sun yi kaza, ba su da kaza kaza, har wanda ke zagin su. Kenan an cire maka darajanta su. Sannan aka zo aka cire maka darajanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka zo aka cire darajanta shi kanshi alƙur'ani, wanda shine hanyar da aka ɗauka. So wannan cire ƙadasa akan komai ya kasance ba wani abu da mutum yake ɗauka cewa shine asalin da yake koma gare shi, sawa'un malami ne ko kuma littafi ne ko hadisi ne ko ƙur'ani ne. To wannan shine mataki na farko da yasa kowa ya kama gaban shi. Kowa zai ɗauki ɗabi'an da yake gani ita ce, ba wani zai faɗa mun ɗabi'a kaza ita ce ta dace ba. A domin an ce littafin da ake ɗaukowa sai Bukhari ko sai Muslim da ake faɗan ɗabi'u na gari a wajen shi, an ce shi ma kuskure ne. Da haka an ruguza komai, ba wani abu da ke kima. Haka ji wani ya zo yana cewa ina Bukhari da Muslim a ba da, wai yana kwamidi da shi, a bashi alawa ko a bashi turare, irin masu aikin wato 'yan gwangwan ɗin nan. Saboda me? An cire ma komai ƙadasa. Wannan cire ƙadasa ɗin shi zai sa kowa ya kama wajen shi, kowa ya kama gaban shi. Shi sa da Habib Misri yake cewa duk al'ummar da ba wani abu da zai hukunta cewa wannan shine gaskiya, wannan shine ɓanna, an zara wannan, to shikenan gaba ɗaya an tsara zai zama duk ɗabi'a ta gari tana koma zuwa ga maslaha. Abin da zan samu maslaha akan shine ɗabi'a ta gari, abin da ban da maslaha. Ina so in samu miji, don haka ni ba maslaha ta bace in sa hijabi balle in rufe fuskata, kawai samun miji nake so, don haka zan sa kayan da za su kawo miji. Kenan ba ɗabi'a bace ta gari. A idan miji yana so in sa hijabi ko sauran da za a yana so in sa hijabi in rufe fuska, zan rufe saboda maslaha ta tana nan, amma ba wai addini ba. Don haka a ƙarshe ana nuna mun lokaci yayi, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya domin mu yi magana akan yadda tabbatuwa akan wato addini zai yi tasiri wajen tabbatar da ɗabi'unmu kuma ba za su raurawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين. زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل الجمال.